Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
To idan ba ku manta ba dai, a waccan shari'ar da ta gabata, bayan dambarwar da lauyoyi suka sha, alƙalin kotun ya ɗage shari'ar zuwa rana irin ta yau, wato 18 ga watan Agusta, shekara ta 2021.
Gidan sai miyo karatu. Kai mu je.
Kuma a wancan zaman, lauyar da take kare gwamnatin Kano ita ce ta buƙaci a ɗaga shari'ar sakamakon bata gama tattara hujjojin da za ta gabatar a gaban kotun ba.
Ko taɓin taƙi mai ilimi shi yake zama.
Wanda har ma lauyan da yake kare Abdul Jabbar ya ƙalubalance ta da cewa tana so ne kawai ta kawo tsaiko a cikin shari'ar, kamar yadda ya nuna mata cewa daga lokacin da aka yi muƙabalar zuwa lokacin da aka yi zaman shari'ar ta samu isasshen lokacin da ya kamata a ce ta gama tattara duk abin da take buƙata.
Baka zama, baka zama farfesa in babu.
To yanzu dai kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne dai wannan wa'adi na komawa sauraron shari'ar ya cika kamar yadda alƙali ya sa.
Ilimi ya huta don wata rana yana zama komai.
To yau ne dai kotu da ke zamanta a jihar Kano za ta ci gaba da sauraron ƙara tsakanin gwamnatin jihar ta Kano da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara.
Kwairo na kira mu kori jahilci.
Kuma tuni kotu ta cika maƙil da lauyoyi daga ɓangaren masu ƙara da kuma wanda ake karewa.
Bai zamo ranko bar zaman banza mu yi karatu.
Lauyoyin da suka halarci wannan shari'ar sun haɗa da Barista Sale Muhammad Bakaru, Barista HG Magashi, Barista Bashir Sabi'u, RS Abdullahi, Barista YA Umar, sannan UI Abubakar, ML Abubakar, MA Umar, Umar Usmanu, sai DD Utai, Lauya Amina Usaini, duk daga ɓangaren wanda ake ƙara, wato Abdul Jabbar.
Ce a ƙasar Hausa, mi ilimi.
Inda su kuma lauyoyin gwamnati suka haɗa da Suraja Iliya San, wanda shine jagoran lauyoyin, sai Mamman Lawan Yusufa San, Muhammad Sani Katum San, Dakata Nasiru Aliyu San, Farfesa Usmanu Zannuraini, Barista Yakubu Abdullahi, Barista Rabi'u Shehu Ahmad DDPP, Lauya Sani Ahmad ADPP, Abdulrahman Muktar Abdullahi, Ibrahim Mu'az, Barista Umar Usman Ɗanbaito, Lauya Abdulkarim Ahmad Mustapha, Wada A. Wada, Nafisa Abdullahi Aminu, Khadija Aliyu Umar da kuma Abubakar Idris Tanko.
Mahukunta ba su kulawa da su.
To a halin yanzu dai mun samu wani rahoto daga gidan Radio Freedom da ke jihar Kano cewa kotu ta sake ɗage shari'ar.
Ba maza da mata, malaman nan su ne.
To koma dai menene, cikin amincewar Ubangiji nan gaba kaɗan za mu kawo muku cikakken sakamakon shari'ar. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Gyara mu tallafa musu gida da mota maza da mata. Haka ne za a sami gyara. A gyara ilimin cikin ƙasa.